Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu. Muna cikin bayani dangance da wannan ƙa'idodi ko abubuwa da muka kawo na magana ta cewa ma'aikatar kiwon lafiya ta hitar da wani bayani da yake nuna cewa ana samun mutuwar miliyoyin yara ƙanana da suke mutuwa ta hanyar haɗurra da suke faruwa a cikin gidajen mutane. Sannan akwai wasu mun yi bayani akan mutum miliyan 60 ko ƙananan yara da ake samu, bai mutum miliyan 30 da ake samu suna halaka ta wasu hanyoyi na haɗurar rayuwa. Sannan akan samu wato yaro kawar 60,000 a shekara, wancan miliyan 30 a shekara, wannan kuma 60,000 da suke halaka cikin ruwa kenan. Wannan ƙananan yara ma suke magana. Wato sannan kuma 40,000 suke ƙonewa ta hanyar abun da ya shafi wuta, ɓangaren abubuwa na matsalolin wuta kenan. Sai suka ce sannan 16,000 ne suke faɗuwa daga saman wato gidaje, saman gidaje kenan, benaye irin bene ko na cikin gida irin na matakala ko kuma dai bene na wuta da sauransu. To ana samun dubbai dubbai wanda suke halaka ta wannan benayen kenan. Wato sannan kuma suka ce wato 16,000 ne suke halaka ta hanyar guba, ko dai su ci wani abu da guba ciki ko su ci wani abu mara kyau a ya lalace sai ya zama sanadiyar mutuwarsu. Duka dai ana samun wannan wato a haɗuwar rayuwa kenan. Bayan wannan sannan 50,000 suke mutuwa ta hanyar haɗurran da suke faruwa a kan hanyoyi. Sakamako wato na ƙarshe shine kusan mutum miliyan 10 suke mutuwa sakamakon wasu haɗura na daban. Wannan tunatarwa ce zuwa ga 'yan uwa musulmi. Wato kuna ga kenan haɗura da ake samu na yau da gobe a ɓangaren abubuwan hawa kamar moto, mota da sauransu, ana samun haɗura na miliyoyin mutane da suke halaka ta wannan haɗura na yau da gobe na abun hawa kenan. Wanda wannan zahiri ne, kowa na ganin shi cikin ƙasashe daban-daban, a musamman irin ƙasashe namu na Afirka zaka ga akwai tuƙin ganganci da ba a bin ƙa'ida bisa hanya, ga gudu na wuce iyaka. To sai ka isko ana samun yawan haɗura wanda akwai sakaci cike da kuma wato bin wasu hanyoyi wanda suka wuce ƙa'ida, musamman a yi lodi wanda ya wuce ƙa'ida, ko kuma a ɗauki mutanen da sun wuce ƙa'ida ko kaya, ko a yi gudun da ya wuce da sauransu ne. To wannan haɗura sukan kawo a samun mace-macen rayuka sosai a wurare daban-daban. To wannan kaga a zahiri ana ganin shi irin wannan. Suka ce sakamako na ƙarshe shine dai wato a sakamakon da ita ma'aikatar kiwon lahiya ta hitar na ƙarshe shine kusan mutum miliyan 10 suke mutuwa sakamakon wasu haɗura na daban, wato wasu haɗura dai da suke iya faruwa da ba a riga a yi bayani a kansu ba. Wannan tunatarwa ce zuwa ga 'yan musulmi kenan dai. Wannan wani abubuwa ne da muka ji sukan faru a cikin al'umma. Za mu ga kaɗan daga cikin wani bayani. Sai yake cewa bayan wannan mun ga ƙarshen bayani na ita ma'aikatar kiwon lahiya. Sai ce domin su kula da kai da kawon ɗiyansu da kuma hana su kusantar wuraren da suke kai su ga haɗari a rayuwarsu wato ta yau da gobe. Allah kare mu daga dukkanin haɗarin rayuwa wato da yake wakana kenan. Sai ce akwai sakacin mutane cikin wasu abubuwa da suke faruwa wato a duniya kenan dai. Kawai da muka yi bayani, komi yana da asbab kin shi, yana da sabab. Duk abin da wato zai faru yana da wani dalilin faruwar shi. To kai abin da aka umarce ka ga shari'a shine ka riƙe asbab. Duk wani abu da ka san zai kai ka ga matsala, to ka ɗauki matakin wannan abun. Kada ka hau mota ka san cewa ba ta da birki ko moto bai da birki, kai ta gudu ba ƙa'ida, ko ka wuce wurin da ba a wucewa, ko ka yi lodin da ya wuce iyaka, ko kuma ka aza wani abun da ba daidai ba ka ce kuma Allah ya kare, ka yi ta gudu ka ba abun nan ka ce Allah ya kare. To kaga wannan sakaci ne kuma da ganganci. Allah ya umarce ka ka riƙi dalili ma asbab, ka gyara motar ka, ka yi mata abu mai kyau, inda take da matsala ga tayoyi ka gyara, duk wani abu da ya kamata ka gyara birkin ka, sai ka yi gudu cikin hankali kuwa. To kaga in kaddara ta zo wannan Allah ya nuha sai ka sa ya abu ya zo maka Allah ya nuhi ka. Amma ba haka ba kawai ka bar motar ka ta sace ko kuma wato baka da birki kawai ka ta sheƙa gudu ka ce Allah ya kiyaye. To kaga wannan Allah sai barka da dubara ka saboda ka saba doka. A shari'ance Allah baka dama ka riƙe asbabu na rayuwa kenan. In ka sakaci da su sai Allah barka ka yi ta fama da matsaloli. To wannan ne shine a taƙaice bayani na abubuwan da suke wakana a cikin rayuwar ɗan adam.
A irin wannan rayuwar kenan. Ya ce bayani daga ɗan uwanku na musulunci Adamu Rabi'u Soja, wato Suleiman Basari, ɗan asalin ƙasar Nijar da yake zaune a ƙasar Libya. Wannan shine ƙarshen bayanin mu a dangance da abubuwan da muka kawo muku. A dangance da bayanin da muka yi na cewa abubuwa suna wakana a cikin rayuwa na haɗurra, za mu kawo muku kaɗan daga cikin wasu hotuna wanda cikin littafin ne muka kawo bayanin, wanda za ku gansu a hoto kamar irin haka. Yanzu gashi misali, da a cikin bidiyon mai maganganu akan abubuwan da suka shahi wuta, to nan an kawo abin da ya shahi gas. A bidiyon mu na jiya mun yi bayani akan wasu haɗurra duka da suke wakana wato a rayuwar ɗan adam. To ina ga sai mu yi bidiyo na musamman akan wannan hotuna gaba ɗaya saboda suna da yawa. Ga dai asalin littafin kawai da za ku gan shi, an sami shi Ƙawa'idus Salama. Gashi nan Ƙawa'idus Salama kenan, hanyoyin da za ka bi ka tsira a rayuwarka, abin da za ka kiyaye rayuwarka da kai daga shiga wasu haɗurra. Ga sunan muna ganin su nan. Kun ga mun magana akan ƙananan yara, dama muka ce ƙananan yara suna yawan samun matsala a irin wannan wurare, a ɓangaren wuta ko gas ko wani abu da ya shahi irin wannan abubuwan. To za mu zo mu ga bidiyoyin a abin da ya shahi ɗaya bayan ɗaya na wannan bayani. Muna iya sai mu taƙaita shi a haka, sai mu yi shi a bidiyo na musamman a ɓangaren abin da ya shahi shi wannan littafin kenan. Insha Allah sai bidiyo mai zuwa sai mu kawo muku shi. Ma'assalam.